Lambobinsa da yawa, gidan ɗaya da na biyu auren masu kuɗi. In dai mai kasuwanci yayo auren biyu, tabbas zai yi kuɗi. Auren huɗu ko tsaka-tsaki ne, biyar akwai yalwa mai faɗi. Auren shida babu kyau, ɗau bakwai za ka samu buɗi a rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba'da, al'umman duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni almajirinku Usama na Annabi, wanda muka saba kawo muku bayanai akan burjai da kuma shawarwari akan al'amuran aure. To insha Allahu rabbi mun tsaya yau a wannan bigire ne a daidai wannan guri, za mu yi magana akan auren biyu kashi na biyu. A baya mun yi kashi na ɗaya, to kuma insha Allahu rabbi yanzu za mu gabatar da kashi na biyu a wannan bidiyo. A ci gaba da bibiyan mu. Idan wannan ne shigowanka na farko cikin wannan tasha, ka yi mana liking, ka danna subscribe saboda samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ba mu dacewa. To kamar yadda bayani ya gabata a baya, shi dai auren biyu shine aure wanda ake sa rai shine aure mafi kyau a cikin ilimin hisabi. Wannan ba kokwanto, mafi yawan malamai sun tabbatar da haka. To Allah shine masani. Wannan aure, auren gidan biyu, bayaninsa kashi na biyu, kamar yadda manyan malamai magabata suke faɗa akan auren biyu, to suna cewa auren biyu tabbas aure ne mai kyau sosai, kuma aure ne mai albarka, kuma aure ne duk abin da ake nema a ciki ana samu insha Allahu, kuma babu aure wanda ya kai shi kyau a zahiri, a iya tafiyan masana. Sannan malamai sun tabbatar da cewa idan Allah ya sa kai auren biyu, ana samun farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali, uwa uba kuma ana samun arziki mai ɗorewa mai albarka insha Allah. Sannan duk wannan abubuwan da kake jin ake faɗa na alkhairai da samun zaman lafiya da ci gaba, to ana haɗuwa da jarrabawa, ƙalubale sosai ba kaɗan ba. Ai li kulli ila shawil ula harakatun walakin azizun minar rijali sabatu. Duk wani fage da ka sani na ɗaukaka, wani abu mai kyau na alkhairi, to dole akwai ƙalubale, akwai jarrabawa a ciki. Sai dai kaɗan ne suke iya zama su jure su samu ci gaba, su samu natijan abin da ake so a cikin wannan jarrabawa. To Allah ya bar mu da Annabi. Wato ana samun matsala ya fito ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren ita wacce ake so ɗin ba. Wani wanda zai fito ya ce ba za a yi auren ba, kuma a yi a yi ya ƙi yiwuwa. Saboda me? Ƙalubale za a fuskanta, sai ka yi ka ma ka haƙura, sannan kuma sai auren ya tabbata. Amma gaskiya akwai alkhairi a ciki, musamman in kana harkan kasuwanci. Amma idan kana ka san sana'an hannu kake yi, ba juya kuɗaɗe ba, to gaskiya auren biyu ba naka ba ne. Amma kuma shi ma ɗin za ka samu, amma ba yadda ake so ba. Saboda da yawa wasu na ce min ai sun yi auren biyu kuma ba su ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata ba. To Allah ne mai yi. To amma babban ƙalubalen shi auren biyu na mai juya kuɗi ne. To Allah ya bar mu da Annabi. Amma kuma duk wannan ƙalubalen da kake jin nake faɗa, auren da ƙyar yake yiwuwa, idan Allah ya sa aka yi haƙuri, aka ɗaura addu'a, har Allah ya sa abin ya tabbata, to insha Allahu rabbi kuma za a samu zaman lafiya. Kuma idan Allah ya taimaka burujin kuma matsalubai ne, to gaskiya za a samu arziki na ban mamaki. Arziki za a samu na ban mamaki wanda ya fice a kwatanta ma shi duka a cikin auren gidan biyu. To Allah ya bar mu da Annabi. Sannan kuma duk waɗanda Allah ya sa suka yi wannan aure, auren biyu, sannan kuma ya kasance burjinsu ya haɗu, matsalubai ne, to gaskiya waɗannan ana musu murna, ana musu bishara da dacewa da kuma samun yardan Allah da kuma samun duk wani abu da ake nema. Lallai wannan aure yana da matuƙar albarka sosai ba kaɗan ba, kuma tabbas ana samu. Kuma mutane da yawa suna sha'awan yin auren biyu, domin gaskiya auren biyu To akwai nasarori daban-daban a cikinsa. To amma dai ba kowa ke iya haƙuri akan lamarin ba har aga auren ya tabbata. Amma kuma ana sha'awan fa a yi haƙuri ne a yi ɗin, ba kowa yake iyawa ba. To wannan dai duk muna bayani akan auren biyu idan kashi na biyu kenan. Idan wannan ne shigowanka wannan tasha, ka danna mana liking, ka danna subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun ɗaura. To alhamdulillahi. Sannan kuma auren biyu aure ne mai matuƙan kyau sosai ba kaɗan ba. Sannan wasu malaman suka ce kafin ya yiwu dai akwai ƙalubale. To amma da zarar an yi shi kuma za a samu jin daɗi sosai, kuma komai ta mallaka za ta iya baka. Saboda shi aure ne wanda ta ko'ina ake samun farin ciki, ake samun ci gaba da kuma alkhairai da dama. Maganan gaskiya dai auren biyu tabbas, tabbas aure ne mai kyau. Kuma aure ne mai albarka, aure ne da ake samun abin nema. Zai wahala ga mutum ya yi auren biyu kuma yana kasuwanci ka ji ya ce ma yana ƙaƙanikayi, ko ita matan. Da matan da mijin duka kowanne Allah zai buɗa masa, Allah zai yassare masa a rayuwa. Sannan kuma uwa uba za a sami 'ya'yaye masu albarka da yardan Allah. Wato da yawa wasu suna ganin kamar in a ce aure mai kyau ne to za a dinga samun kuɗi ne. A'a, wani auren ba wai kuɗi ake samu ba. To amma ana samun zaman lafiya, ana samun zuri'a masu albarka wanda kuma za su amfane ka, su amfani addinin musulunci har su amfani baya. Sannan da yawa, da yawa auren biyu, da yawa auren biyu mun ga waɗanda suka yi shi da yawa muka haɗa musu kuma Allah ya ba su dacewa, Allah ya sa suka samu muwafaƙa. Yanzu ana nan ana zaman lafiya kuma arziki ya kankama. Kaga wannan wani abu ne daga Allah. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Don haka in dai Allah ya sa kana da budurwa, ka je a bincika maka aka ce maka aurenku tsakaninku da ita auren gidan biyu ne, to gaskiya ka dage in Allah ya taimake ka, ka aure ta. Saboda akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Ƙwarai kuwa akwai alkhairi mai yawa. Amma dai ba kowa yake ganewa ba. Kuma duk wanda Allah ya sa ya yi auren biyu mai kyau, burji ya haɗu kuma awon jalabi ya fita da kyau, to gaskiya in sha Allahu rabbi shi da talauci in Allah ya yarda ya fi ƙarfinsa. Amma dai ka je kana sana'ar hannu kuma ka je ka yi auren biyu, to ba laifi, za ka ɗan samu, to amma kuma ba 100% ɗin da ake lissafawa ba. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ba mu dacewa. Sannan kuma shi auren biyu ka ɗauka tsantsan so, ba wani soyayya mai ƙarfi a ciki. Lallai ba wata soyayya mai ƙarfi a ciki, to amma kuma gaskiya ana samun alkhairai wanda ya fice baki ya faɗa. Kai ma za ka samu, ita ma kuma za ta samu. Kun ga bambancin auren biyu da saura kenan. Ita matar taka ba za ta zauna haka ba, kai ma kuma ba za ka zauna haka ba. To duk wannan yana daga cikin baiwa irin na auren biyu. To Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu dacewa. A masu kallon mu a wannan tasha, nan za mu tsaya akan auren gidan biyu kashi na biyu. Don haka idan mutum yana masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko suna buƙatar a fitar musu da mata wanda zai haɗa musu auren biyu, za su iya tuntuɓan almajirinku Usama na Annabi a waɗannan lambobi da kuke gani akan akwatin wayanku. Su ne kamar haka: lamban kira 090 21 86 93 10. Lamban WhatsApp kuma shine 081 46 53 4533 ko kuma 080 60 59 34 86. Kar ka manta, idan wannan ne shigonka na farko, ka danna mana like, sannan ka danna subscribe. Sannan kafin mu rufe wannan bidiyo, ba za mu manta ba akan tallafin da muka saba kawo muku masu buƙatan ibtali ko bincike akan rayuwa ko bincike akan aure da dai makamantansu. Masu buƙatan ibtalin sihirin, aka ce a maka sihiri, waɗanda suke buƙata a ɓata sihirin, da yardan Allah insha Allahu rabbi muna ba da taimako kuma ana samun dacewa. Masu fama da lalurori daban-daban su ma muna ba da taimako insha Allah kuma ana samun dacewa cikin arzikin manzon Allah. Sannan masu buƙatan zoben burji da muke bayarwa, zobe akwai mai aiki ɗaya, dafa'i jalabi, akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam wanda ya shafi ci gaban rayuwarsa. Za ka ga rayuwarka tana haskawa, kana samun ci gaban promotion iri-iri daban-daban na rayuwa. Sannan akwai mai aiki uku, samun manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai da kuma hanyoyi na buɗi daban-daban wanda baka taɓa tsammani ba daga wajen Allah. To ma zalika alallahi bi aziz. To Allah ya bar mu da annabi.
Masu buƙatan wannan zobe za su iya tuntuɓar mu a cikin wannan lambobi da muka bayar. Sannan masu buƙatan zuwa ziyarar mu, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano, a ƙaramar hukumar Dala. In ka zo a Goburawa, titin Burhana, insha Allahu Rabbi za ka iya tambaya. Duk inda ka tambaya za a kawo ka inda muke insha Allahu. To wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillah, sai kuma mun haɗa a cikin auren uku insha Allahu. Wannan aure kirarinsa shine a ba da himma. In ka je a bincika maka a ce ma auren biyu ne, to ka ba da himma. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ba mu dacewa, sai kuma mun haɗa a karo na gaba insha Allah.